أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن اكتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة mu da sake komowa cikin wannan shiri bayan ɗan ƙanƙanin wannan hutu da muka je. Akar makalla, mun tafi hutu kana ta bayani akan, ko in ce kana koro mana yadda malam ya yi bayani akan, ya fara bayani akan kashi na farko, wato mace mai ciki.
Rarraba mata. Na'am.
To yanzu kai tsaye za mu shiga abin da ya shafi sauran kashe-kashe na mata.
Na'am. To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Malam, ina ganin a nan gaban ka malam yana cewa wal mutawaffa anha idza kanat ghayra hamil ta'taddu arba'ata ashhurin wa ashra. Haka ne ko?
Na'am.
Yawwa, to karanto mana gurin sai mu je bayanin da malam yayi game da hukuncin matar da mijinta ya mutu ya batta tana da wato matar da iddar matar da mijinta ya mutu.
Na'am.
Na'am.
To malam ya ce wal mutawaffa anha idza kanat ghayra hamil ta'taddu arba'ata ashhurin wa ashra wa ashrata ayyam, sawa'un kanat wafatuhu qabla ad-dukhul biha aw ba'dahu, wa sawa'un kanat az-zawjatu mimman yuta'u mithluha am la.
Na'am. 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 Na'am.
وذلك لعموم قوله تعالى: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة.
Na'am. To a nan malam yana cewa wal mutawaffa anha idza kanat ghayra hamil.
Na'am.
Matar da mijinta ya mutu ya batta, ko da ya mutu ya batta sai ya zama ya mutu ya batta ba tare da ciki ba.
Na'am.
To malam ya ce ta'taddu arba'ata ashhurin wa ashra wa ashrata ayyami. Ita za ta yi idda ne wato wata 4 da kwana 10.
Na'am.
Kuma sawa'un kanat wafatuhu qabla ad-dukhuli biha aw ba'dahu. Shin lokacin da mutum ya mutu ya bar mace ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba? A wato idan mace mijinta ya mutu bayan ɗaura aure, ko da misali za a ɗaura aure da safe, da daddare mijinta ya mutu, to za ta yi iddan wata 4 da kwana 10.
Na'am. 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 Ya an tare ko ba a tare ba?
An tare ko ba a tare ba.
Na'am.
Malam ya ce kuma ko da ko ƙaramar yarinya ce, domin akwai yaran da ake aurar da su 'yan ƙanana ba zai yiwu a iya makwantawa da su ba, ƙila shekarar ta 8 ko shekarar ta 10 ko makamantan haka ko ƙasa da haka.
Na'am. Na'am. Ƙasa da haka ba.
Mai isa in dai mace aka mutu aka batta, hukuncinta a musulunci za ta yi iddan wata 4 da kwana 10 ne, saboda duka sun shiga ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala da yake cewa walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra.
Na'am.
Allah ya ce ba keɓante wace ba, walladhina yatawaffawna minkum, waɗannan da suke mutuwa a cikin ku, wa yadharuna azwajan, su mutu su bar mata, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, su matan ne za su jira zaman idda na wata 4 da kwana 10.
Ba a keɓance wata ba, kowa ce kawai. Na'am.
Da haka wannan ƙaramar yarinya ce ko babba ce ko tsohuwa ce, tana a'a mai ciki an yi magananta wa wulatul ahmali, yawwa iddar kowa sai ta yi idda, sa'an nan an tare ko ba a tare ba.
Ko babba, mai ciki ce ko ma'ana dai umuman iddan kowa sai ta iddan.
To me yiwuwa wani ya ce to mene hikimar a ce to ya za a ce mace sai ta yi wata 4 dan an ɗaura aure ta da mijinta yau, gobe ya mutu kuma sai ta zauna har wata 4, menene hikima?
Na'am. Na ga malam kaman ya ɗan kawo magana Ibn Qayyim. To in ka ga ya ɗan irin wannan akwai alaman wata hikima ce.
Shi ne nake so mu karanta. Yawwa, akwai wata hikima da kila mutane ba su gane ba.
To bari in karanto mu ji.
Karanto mana abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa.
Na'am, malam ya ce qala al-allama Ibn al-Qayyim iddatul wafa wajibatun bil maut dakhala aw lam yadkhul biha li'umumi al-Qur'ani was sunnah واتفاق الناس، وليس المقصود من عدة الوفاة استبراء الرحم ولا هي تعبد محض، لأنه ليس في الشريعة حكم واحد إلا وله معنى وحكمة يعقله من يعقله ويخفى على من خفي عليه.
Na'am. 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 Na'am.
انتهى.
Malam Fauzan yake cewa qala Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Ilamul Muwaqqi'in mujalladin shi na 2 shafi na 86 yake cewa Inda iddatul wafati wajibatun bil maut, wato iddar wadda aka mutu aka batta to wajibi ne.
نعم.
Inda aka mutu aka bar mace, to wajibi ne sai ta yi idda. Da khala aw lam yadkhul biha, shin mijin an ya tare da matar ko bai tare ba? Sai ce li umumil qur'ani wa sunnati wa ittifaqin nas, saboda umumin faɗin Allah, maganar Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma da ittifaqin ijma'in malaman musulunci.
Ijma'i kenan.
Sai ce wa laysa maqsudu min iddatil wafati istibra'ur rahim.
Na'am.
Yace iddar wadda mijinta ya mutu ya batta, ba wai manufar shine kawai a gane akwai ciki ko babu ciki ba.
Ko babu.
Bi ma'ana yana ga cikin hikimar, amma ba shi bace kadai.
Kaɗai ba ne. Na'am.
Wala hiya ta'abbudun mahadun, kuma ba tsantsar ibada ba ne. Domin akwai wasu abubuwa a shari'ar musulunci tsantsar ibada ne, da hikima babu hikima, kai dai kawai kai.
Kai dai kawai ka yi.
Yanzu misali, Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana sallah asubahi raka'a biyu. Me hikima?
Bambancinta da azahar
Da azahar. Ka gane baka gane ba, an sa ka kai haka.
ko magariba. Hakan dai ba tare da ka san wani hikima ba.
Ko ka sani ko baka sani ba dai Allah ya ce kai, ko ba haka ba?
Na'am.
Misali yanzu tsawafi, idan mutum yana tsawafi sai aka ce sumbanci hajjul aswad
Na'am.
ko kuma ya shafa shi
Ko ya nuna shi.
ko ya nuna shi, wannan ta'abbudun ne mahadun. Shi yasa Sayyidina Umar wata ya zo yana yin tsawafi sai ce inni la alamu annaka hajarun la tadur wa la tanfa walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka.
Na'am. Alaihi wasallam.
Yace kai wannan dutse hajjul aswad, ya ce ni na san dutse ne kai, baka amfanarwa baka cutarwa. Yace ba dan na ga annabi yana sumbanta ka da ban sumbance ka ba. Wanda yake nuna mana ka gani ta'abbudun ne, kawai ibada ce tsantsa.
Na'am. Eh.
Ka gane hikimar ko baka gane ba.
Shine ake kira ibadal mahdha.
Eh, mahab ibada ce kawai tsantsa.
Gairu mahd kuma shine wanda an ce kai kaza amma ka san ga hikiman da yasa.
Akwai hikima, eh.
Eh, kamar misali an ce a kashe mutum in ya kashe.
Yawa yawa, kaga akwai hikima fili yawa, saboda duk wanda ya ga an kashe wani gobe zai je kashe wani ba.
Ka san kaga wannan fili akwai. Eh. Na'am.
Ka gani ko? To waɗannan akwai abubuwan da yake ibada ne tsantsa, kawai kila ba ƙwaƙwalwa ba ta iya gano hikimar ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Akwai waɗanda kuma ibada ce tattare da kuma ainihin hikima.
Kaga nan magana malam magana ne yuktabu bima dhahab kamar yadda suke cewa, yake cewa walaysa fi shari'ati ko.
Na'am, na'am. Hukmun wahidun illa walahu ma'ana wa hikmatun yaqiluhu man aqalahu wa yakhfa ala man khafiya alayhi.
Na'am.
Babu wani abu a shari'ar musulunci wanda wani hukunci ƙwaya ɗaya ba da face yana da wata ma'ana ko hikima.
Na'am. Shaykhul Islam kenan suka ce wa Ibn al-Qayyim wa kalamuhu Qayyim.
Yawa yawa, wato hankalin mai hankali ya gane
Na'am.
mai wanda yake iya fahimta ya fahimta, wanda bai iya fahimta. Yanzu misali, yanzu ba mun ba da misali da sallah asubahi raka'a biyu ba, azhar raka'a huɗu.
Na'am.
Yan ba dole ba ne mu gane hikimar, amma aka samu wani tamfatsetsen malamin sai ya kawo maka hikimar.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane ko baka gane ba. Yanzu Hajarul Aswad, Sayyidina Umar yana cewa inni la a'lamu annaka hajarun la tadur wa la tanfa, baka amfanarwa baka cutarwa.
Eh.
Amma ya tabbata a cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wanda ya sumbanci Hajarul Aswad da haƙƙi, duk zunubin da ya tattaro zai fita a jikin shi, liƙe a jikin Hajarul Aswad.
Alaihi wasallam. Allah.
To almuhim dai a cikin shari'o'in musulunci akwai abubuwan da suke ibada ne mahab, kawai tsantsar ibada ce zalla, ko ka gane ko baka gane ba.
Na'am. Eh, to shi magana akan wannan istibra abin nan iddan dai.
Yawwa, batun idda.
Eh, akwai hikima dai kenan.
Don haka da akwai hikima, ko ka gane ko baka gane ba. Shi ne maganar da ainihin al'imam Ibn al-Qayyim, Allah maɗaukin sarki ya mishi rahama, yake faɗa. To a gaba malam yayi maganan hukunce-hukuncen matar da wato mai idda ko kuma mai takaba.
Na'am.
Domin idan mace mijinta ya mutu ya batta, Bahaushe yana ce mata tana takaba.
Na'am.
Wadda kuma mijinta ya mutu ya batta, wato mijinta ya sake ta, Bahaushe yana ce mata tana idda.
Na'am.
To menene hukunce-hukuncen abin da ya shafi matar da mijinta ya mutu ya batta? Saboda yana ga cikin abubuwan da gaskiya aka samu khurafat da yawa. Akwai wasu abubuwa na tutsaniyoyi da ake takura ma mace, a ce idan mace mijinta ya mutu ya batta ba za ta yi wanka ba, ba za ta yi kitso ba, ba za ta yi kaza ba.
Na'am. Tatsuniyoyi da.
To shari'ar musulunci ta riga ta yi tsari, kuma Imam Fauzan ya kawo a cikin wannan littafi. Karanto mana gurin malam.
To daidai ina kenan?
Inda malam yake cewa wal iddatul wafati ahkamun takhtassu biha.
Na'am.
Kaga wajen ko? Yace fa min ahkamiha.
Na'am, gashi nan.
Na'am.
Yace ولعدة الوفاء أحكام تختص بها.
Na'am.
فمن أحكامها أنه يجب أن تعتد المتوفى عنها في المنزل الذي مات زوجها في وهي فيه.
fihi. Na'am.
أبي غزل غزل كو أكرن
Eh, karanci gaba.
فلا يجوز لها أن تتحول عنه إلا لعذر، لقوله صلى الله عليه وسلم: امكثي في بيتك.
Na'am. Na'am.
وفي لفظ: اعتدي في البيت الذي أتاك فيه نعي زوجك.
Na'am.
وفي لفظ: حيث أتاك الخبر.
Na'am.
رواه أهل السنن.
To a nan malam yana fito man da hukunce-hukuncen matar da mijinta ya mutu ya batta a lokacin iddatta ko kuma ta kabatta.
Na'am.
Abu na farko, malam ya ce wajibi ne ta yi zaman takaba a gidan mijinta.
Na'am.
Gidan mijinta inda take aure nan za ta zauna ta yi takaba. Bi ma'ana idan mace mijinta ya mutu ba za ta fita ta koma gidan iyayenta ba. Sai malam ya ce illa li uzuri, sai dai wani uzuri wanda kullum shari'ar musulunci takan kalli uzuri, abu ko da wajibi ne yakan tashi daga wajibi ya koma wani hukunci na daban.
Na'am.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in kuthi fi baitiki, ke zamanki a gidan mijinki.
Na'am.
A wani lafazin ya ce itaddi fi baiti alladhi ataki fi na'yu zawjiki, ki zauna a inda labarin mutuwar mijinki ya same ki. To kaga a nan mace ce ta tafi unguwa.
To kaga dole akwai istithna'at kenan.
Yawwa, idan kika za tafi unguwa, yawwa, a ana nufin yawwa, abinda wannan hadisin yake nufi lokacin da mijinta ya mutu tana a zamanta na dindindin a ina take?
Ba wai akan itlaqin yanda ya misali in tana gidansu ne ko Eh, yau zama na dindindin ba na anguwa ko
Yawwa, ba yawwa, yanzu misali mijinta ya rasu tana unguwa ta je Kano, ita kun mutuniyar Kaduna ce, sai tana Kano sai aka bata labarin mijinta ya rasu.
to eh
Da Annabi ya ce ki zauna a inda labarin mutuwar mijinki ya zo ya same ki, ba ana nufin ta zauna ta kaba a garin da ta yi tafiya ba.
na'am. To kaga malam, shi yasa masu hikima suke cewa ƙaramin sani kukumi ne.
Kukumi ne.
Zai wanda zai zo kawai ɗauki wannan hadisin ya karanta ya naɗa ma kanshi rawanin fatawa, to kaga zai batar da mutane.
To ya fassara shi. To ai shi yasa matsalar yawwa, kullum karatu sai an koye shi a gurin malamai. Allah ya saka malamanmu da alkhairi, Allah ya musu tukuici da gidan aljanna. Ba za mu manta da su ba.
Amin.
Idan ka koyi larabci ne ka iya ka fassara, to wani hadisin idan ka fassara shi za ka halaka kuma ka halakar.
To kaga wannan dai dalili ne akan fi zawji alladhi ataki fil bait allati alladhi ataki zawjiki.
Yana gaske, yawwa, kwaran gaske. Fi baiti alladhi ataki fihi na'yu zawjiki. Yawwa, a wani lafazin kuma ya ce haythu ataki al-khabar, a inda labarin mutuwar mijinki zo ya same ki. Bi ma'ana ada dai nuna cewa mace za ta zauna ne ta yi idda a gidan ɗakin ta na aure, ba za ta je gidan iyayenta ba ko kuma ba za ta je wani guri ba.
Na'am.
To sai dai kaga a baya can ya ce illa li uzurin ko, sai dai da wani uzuri.
Na'am. Na'am.
To zai ba da misalin uzurin.
To a karanta shi?
Eh, karanto shi. Fa in turrat ila tahawul ila baiti ghairihi.
Fa in itturrat ila tahawul ila baiti ghairihi, shi mijin kenan.
Na'am. Yawwa.
Fa in khafat ala nafsiha min albaqa'i fihi aw huwilat anhu qahran aw kana albaytu musta'jaran
Wa hawwalaha ma.
وحولها مالكها أو طلب أكثر من أجرته فإنها في هذه الأحوال تنتقل حيث شاءت دفعا للضرر.
Na'am. Daf'an lidhar. Yawwa, kaga da mala ya ce idan mace mijinta ya mutu ya batta za ta yi idda ne ko kuma za ta yi takaba ne a gida a ɗakin mijinta, sai ce da uzuri, sai dai idan wani uzuri ne. To sai ba da misali ya ce idan aka matsa mata ko kuma buƙatuwa ta sa ta bar gidan mijinta ta koma gidan iyayenta, kamar wace irin buƙatuwa?
Na'am.
Sai ya ce fa in khafat ala nafsiha.
Nan kenan fa in ittarat kenan.
Na'am, idan ita ta matsu ko kuma aka matsa mata ko kuma wani yanayi ya sa dole ta bar gurin, to sai ya ce fa in khafat ala nafsiha, idan ta ji tsoron kanta, kila inda take zaune babu security, akwai rikicin addini ko rikicin zamantakewa ko barayi ko 'yan iskan gari, layi ne babu tarbiyya, sun ga mijinta ya rasu ya batta, za ta iya zuwa su yi mata ta'addanci.
Eh.
To sai malam ya ce babu laifi ta bar gidan ta koma gidan iyayenta, ko kuma aka fidda ita da ƙarfin tsiya,
Ta koma gidan wani gida.
Na'am.
Kila ba sa jituwa da yan uwan mijin.
Ko kuma ma dai irin yadda ake samun fitintunun nan yanzu, a ce an irin yan ta'adda sun misali, kaga wannan ai ƙaharan zai zama.
Sun shigo unguwa. Yawwa, eh, akwai irin wannan kamar yadda ka faɗa, ya zama kila yan ta'addar zo
Kaga ba za ta ce tunda ina abu sai dai a kashe ni to kaga.
ba zan zauna ba. Ko kuma lokaci yan uwan miji, saboda mafi yawancin aure da ake, zaka ga ana ta yin aure ne ana ta maneji ne, kila iyayen mijin ba sa son ta ko yan uwanta, sai bayan mutuwan mijin kuma sai a zo a ci mata mutunci, a ci zarafinta, ko kuma a ɗibi kayanta a watsar.
To suna da haƙƙin yin haka kenan, malam?
Ai ita shari'ar musulunci takan kawo mafita ne tun gabanin abu ya faru. Suna da haƙƙi, ba su da haƙƙi, daman duk wanda kaga ina tausayi ga mutumin da ya zo ya ci mutuncin mace bayan mijinta ya mutu.
Eh. To wannan ina ga malam zai zamo suna da haƙƙi idan inda take nasu ne ba nashi ba misali.
Ko nasu ne malam, ai da wani musibar za ta ji?
Ko na in nashi ne to aka ga ai ita kanta tana da gado a kai misali.
Kaddara na gidan nasu ne, barin kai ka kaddara gidan nasu ne ba nashi ba ne.
Na'am.
Don Allah, da wani musibar za ta ji? Da musibar mutuwa ko da musibar cin mutunci? Ai bai kamata ba a yi haka. Kullum addinin musulunci addini wanda yake
Ko da ko dama can suna zaman ba daɗi ba su shiri ya tunda
sai a yi haƙuri, lokaci ne wanda yake daga wata nawa ne.
to Allah ya kiyaye mu.
Allah ya datar da mu.
Ba kowa kan iya gane karatun ba.
Yawwa, sai ma da ya kawo misali, ko kuma ya zama gidan na haya ne, gidan ba nasu ba ne, gidan haya ne, kila suna ba da 30,000 a wata, a shekara ko makamancin haka.
Na'am.
Kawai sai mai gidan ya zo ya ninka kuɗin hayan yadda ba za ta iya biya ba, ko kuma wanda zai iya biya mata.
Haya.
To mala ya ce babu laifi yanzu ta koma ta bar wannan gidan, ta je gidan iyayenta ko gidan makwabta ko wani guri makamancin haka. Wannan hukunci na farko kenan da mala yake so ya fitar ga matar da mijinta ya mutu tana ainihin ta kaba. Abin da wannan jumlar ta fitar mana, za ta zauna a gida,
Za ta zauna a gidanta sai inda lalura.
zai ta fita.
Na'am.
Abu na biyu, karanta shi.
Wa yajuzu ko haka ne?
Haka ne.
Wa yajuzu lil mu'tadda fi min wafati zawjiha al khuruj min al bayt li hajatiha fi an-nahar la fi al-layl, لأن الليل مظنة الفساد، لقوله صلى الله عليه وسلم للمعتدات من الوفاة: تحدثنا عند إحداكن حتى إذا أردتن حتى إذا أردتن النوم فلتأتي كل واحدة إلى بيتها.
Na'am. Na'am. Annauma. Ila baitiha. Yanzu wannan gabar mala yana so ya nuna mana cewa idan mace mijinta ya mutu ya batta tana ta kaba, to takan iya fita ta je unguwa.
Na'am.
Saɓanin abin da wasu suke ɗauka, idan mace mijinta ya mutu ba ta zuwa unguwa.
Eh.
Tana zuwa unguwan ne saboda buƙata. Kasan akwai buƙata, akwai lalura. Ita daman lalura daman ƙofar ta a buɗe take.
Na'am. Na'am.
Amma buƙata takan iya sa mace mijinta ya mutu ta fita. Alal misali, mace ce mijinta ya mutu da rana, lokacin girki yayi, babu yara, yara gaba ɗaya sun tafi makaranta, kuma ga lokacin ɗora girki yayi.
Na'am. To. Na'am.
Yaran nan idan suka dawo ba a gama abinci ba za su tagayyara, ko ita kuma za ta tagayyara.
Na'am.
Babu makwabta, babu almajirai, to babu laifi tana ta kaba ta fita ta je ta yi cefane, ta so abin da take buƙata bakin gwargwado.
Ta siyo abin da take buƙata. Na'am.
Ba wai an ce ta je biki, ta je suna ba, a'a, buƙata na yau da gobe zai iya sa mace ta fita. Amma mala ya ce da rana, kar ta fita da daddare. Me isa ya ce kar ta fita da daddare? Domin dare mazinna ne lil fasad, mafi yawancin barna an fi da daddare.
Na'am.
Yanda shaidan yake samun galaba ga ainihin wato barna da daddare bai samu da rana. To shi sa ita mace wadda mijinta ya mutu, to za ka ga security ta ƙarami ne, saɓanin mai miji.
Na'am.
Kaga a da mu abin da muka san iyayenmu, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama, ai ma ba sa fita da rana.
Na'am.
In dai unguwa ce sai dai a tafi da daddare.
Ko ana zaman lafiya ko
Yawwa, ko za ga daddare ake. To amma nan ita mutunta ya mutu, idan ta fita da daddare mazinna ne na a iya ta samu wata barna ko wani ya shigar da ita ko makamancin haka.
a cutar da ita.
To amma wannan fa ala hasab ne, akwai inda dare shine yanzu kamar Saudi Arabia, yanzu barnar da za a yi da rana a wani gurin ba za a yi da daddare ba.
Akwai aminci misali. Na'am.
Yan Saudi Arabia wasu unguwannin tsakanin azahar da la'asar in ka ji sai ka ji tsit, babu kowa saboda tsananin zafin rana, kowa ya shiga ɗaki ya rufe.
Wayan. Na'am.
Saɓanin dare, dare kuma lokacin akwai yanayi babu zafin rana, kowa ya fito. Da haka kullum ana duba ina ne barna take sai a kauce mata. To da haka sai malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma matan da suke ta kaba, ya ce za ku iya tattaruwa a gidan ɗaya daga cikin ku hira, amma da dare ya yi to kowa kuma ta koma ainihin wato gidan mijinta.
To malam, a gurguje haka dai, misali zan so ka ɗan takaita mana yadda a da a jahiliya kafin zuwan musulunci suke ƙuntata ma mace haka akan abin da ya shafi idda da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya zamo mun kai ƙarshen wannan zaman da wannan don ana ɗan nuna min.
To wato malam ana nuna maka lokaci yayi ko?
Na'am.
Wato a da a jahiliya idan mace aka ce mijinta ya mutu, to kuma ta shiga uku, ta lalace.
Na'am. To fa.
Na farko dai gidan da take ciki za a fidda ita, za a samu wata 'yar bukka ce karama a cusa ta a ciki, ba wanka ba wanki, duk wani abu sai ka ganta ta koma kamar mahaukaciya.
Na'am. Sai ta shekaran nan cir.
Kuma sai ta shekara cir, abinci ma sai dai a wurgo mata, a sa ta a cikin kunci da bai ta ja kanta.
La haula. Wanda ba ita ta ja ma kanta ba, ba laifi ta yi ba ba.
Kaga musiba kala biyu, ga mutuwa ga kuma ga damuwa. Da shari'ar musulunci ta zo sai ta kakkaɓa waɗannan al'adun na jahiliya. Sai aka ce lalle ita mace idan mijinta ya mutu ba za ta caɓa ado ba, amma za ta yi wanka.
Na'am.
Saboda shi wanka abu ne na lalura.
Na'am.
Lafiya kamar baka wanka ba za ka samu cikakkiyar lafiya ba.
Na'am.
Kuma ba za ta sanya turare ba. Kaga wanka daban, sanya turare daban.
Na'am.
Ba za ta iya sa kwalli ba.
To a shari'a kenan za ta sa turare?
Ba a shari'ar musulunci nake gaya maka yi.
E, ma'ana shari'a ta kakkaɓe wasu abubuwa na cutarwa da yawa.
Ta kakkaɓa waɗansu abubuwa, ta tabbatar da wasu abubuwa, ta bata za ta yi wankanta.
Na'am.
Kuma idan ta yi wankan ba za ta shafa turare ba.
Ma'ana dai ba a ta shari'a ta tantance misali ba ƙazanta amma dai kuma ba za a kwalliya ba.
Ta tankaɗe matsalolin ne. Babu kwalliya, ba za a yi kwalliya ba.
Na'am. Ba ƙazanta ba kwalliya, tsaka tsaki haka.
Babu kwalliya. Yau za ta yi wanka kuma za ta shafa mai, amma ba ta shafa mai ƙanshi ba, amma ta iya ɗan sa basilin. Kuma ba za ta sa kwalli ba, domin kwalli yana cikin alamar kwalliya, sai dai idan tana lalurar ciwon ido ko kuma wani abu makamantan wannan.
To malam, duk da yake dai muna ta magana ne akan saki saki saki, kuma iddan da muka so mu daɗa shimfiɗa akai sosai shine iddan da ya shafi saki.
Na'am.
To amma dai da yake dole in za a magana iddan sai wacce ta rasu, wanda aka yi rasu mata ta shigo ciki.
Na'am.
Duk da haka dai insha Allahu ina fatan ka ɗan ƙara ba mu wani lokacin naka ka sake kasantuwa da mu a cikin wannan shirin domin mu sake jin sauran abubuwan da ya rage wanda ya shafi idda.
Na'am. Mu ƙarasa abin da ya rage ba?
Kuma da haka ne malam muke ba masu kallon mu da sauraron mu haƙuri a sake kasantuwa da mu a cikin wani shirin na gaba domin ƙara jin abubuwan da ya rage na abin da suka shafi idda da sauransu.
Na'am.
Nan muke muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.